بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي جعل كلمة التوحيد مشتملة على أصول الدين، الذي بعث رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره الكافرون والمشركون. نحمده سبحانه وتعالى ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له أبدا. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، واحد أحد رب الأرباب، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. وأشهد أن سيدنا ونبينا وعظيمنا وحبيبنا وقرة أعيننا محمد بن عبد الله بتبليغ الرسالة، شهادة تنجي قائلها من الفزع والهول القيامة. والصلاة والسلام على إمام الهدى الداعي إلى دار السلام القائل: من يرد الله به خيرا يفقهه في الدين. وعلى آله وأصحابه وذرياته وفئته ومن سن بسنته ودعا بدعوته إلى يوم لا ينفع المال ولا بنون إلا من أتى الله بقلب سليم. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله.
Wa alaikum salam.
Muna ƙara da godiya ga makaɗaici Allah Ta'ala, wanda cikin ikonsa da yardarsa da amincewarsa ya ba mu ikon sake zama domin ci gaba tafsirin Ƙur'anin Allah mai girma. Muna roƙon Allah Ta'ala ya sanya mu haɗin albarka, shi muna jagoranci, ɗora mu akan sawaba, ya tsare mu, ya kare mu ga tuɓa-tuɓai da kurakurai da ganganci da son rai. Haɗuwan mu daga mu, Allah ka sanya mata albarka, Allah ya taimake mu. Muna karatu a cikin tafsirin Sa'adi. Muna roƙon Allah Ta'ala, marubucin wannan littafi, Allah ya masa kuma da rahama, da shi da dukkan magabata masu imani. Mu da an raye, Allah shi azurta mu da ayyuka kyawawa, shi ba mu ikon yi don su da neman dasa, ya sa aljanna da su a makoman mu. Allah ya taimake mu. A karatunmu da ya gabata, mu aji cikin wannan sura mai albarka, aya ta 169. A yau muna 22 ga watan Safar 1448, wanda ya daidai da 6 ga watan 8, 2026. Muna zama na 194 a wannan sura, zama na 23. Da izinin Allah Ta'ala za mu tashi aya ta 170 daidai. Allah ya ce:
والذين يمسكون بالكتاب وأقاموا الصلاة إنا لا نضيع أجر المصلحين.
Allah Tabaraka wa Ta'ala ya ba mu da labari akan kisar Fir'auna la'anatullahi alaihi da kuma kitar Annabi Musa, Annabi Ibrahim alaihi salam, da shi da jama'arsa da rigimin da aka faru a kai. To shi da Allah yake gaya mana waɗanda suka riƙe littafin sa suka yi aiki da shiya. Allah ya ce wannan shine babban rabo, Allah ka ba mu shiya. Allah ya ce wallazina yamsakuna bi kitabin, waɗanda suka riƙe da littafin Allah yadda Allah suka da shi, suka yi riƙo da shiya, suka yi imani da shi, suka aiki da shiya, suka aikata shi yadda annabin Allah ya fassara, ba yadda suka fassara da sauransu ba. Wa aqamus salata, suka tsayar da sallah, bi ma'ana suka ba da salloli cikin lokacinsu da kiyaye haƙoƙinsu da sharuɗansu da dukkan abin da suke buƙata da abin da suke gudu, suka aikata na aikatawa, abin na hali suka kyashi. Allah ce to wa'annan za mu biyan su, don ko inna mu Ubangiji Allah la nudi'u, ba mu tozarta ajral muslihin, ayyukan masu kyakkyawan aiki, masu yin aiki don Allah. Allah ka sa mu cikin su. Wallazina yamassakuna bi kitabin, masu riko da littafin Allah, ay yamassakuna bihi ilman wa amalan, suna riko da littafin Allah su nemi ilimin sa kuma su yi aiki da shiya. Wa ya'lamuna ma fihi min al-ahkami wal akhbar, kuma su san abin da ke cikin littafin Allah na hukumce hukumce da labarukan da ke cikin sa. Allati ilmuha ashraful ulum, wanda ilimin su littafin Allah shine mafi ɗaukar ilimi. Ko da duniya wasu na ɗaukar wai duniya in ka samu ilimin biology shine da kimiyya da fasaha. A'a, ba ilimin da ya kai ilimin sanin Allah, domin shi ka sada bawa da ubangijinsa, kuma shi ka sadar da kai da arzikin duniya da lahira.
Sauran ilima duk suna hidima na gami ga duniya, amma shi ilimin Allah, sanin addinin Allah, yana hidima na gare ka don gyara ma duniyarka da lahirarka. Wa ya'malu bima fiha min al-awamiri, suna aikatawa abin da ke cikin waɗannan littafan Allah na umurce-umurce, allati hiya qurratul uyun, wadda yake suke sayar da idanu. Yatamassakuna bihi min al-ma'murat, suna riko da wannan littafin Allah na ayyukan umarni, iqama sa, tsaye sallah, zahiran wa baɗinan, suna tsaye da sallah a bayyane da ɓoye. Wali hadha hassaha bizikri, don haka aka keɓance sallah da ambato, li fadliha wa sharafiha, don falalar sallah ɗaukarta, wa kaunaha mizanul iman, da kasancewa sallah ita ce sikelin awon aiki. Wa iqamatiha da'iyatun ila iqamati ghairiha, tsaye da sallah yana kira zuwa ga wani wanda ba ita ba. Duk wanda aka ce ya tsaye da sallah, sauran ayyuka na shari'a da ibada ba a mamaki ya tsaye da suwa. Don haka ita ce ginshiƙin addini. Allah ka ba mu ikon tsayawa. Shi na ce wa iqamatuha, tsaye da sallah, da'iyatun, tana kira, ila iqamati ghairiha, zuwa tsaye da wanda ba ita ba, min al-ibada, na ibada. Walamma kana amaluhum kulluhum islahan, yayin da aikin su ya zan dukkanin su gyara aiki ne na ƙwarai wanda ake tace wanda Allah ke so. Fa qala ta'ala, sai Allah ce inna la nudhi'u, muku Allah ba mu tozarta, ajral muslihin, ayyukan masu gyara, fi aqwalihim wa amalihim, waɗanda ka gyarawa ga ayyukansu da maganganunsu, wani yatim da niyoyinsu, muslihina li anfusihim, suna gyarawa kawunansu, wal ghairihim, da wasu. Wa hadhihi al-aya, wannan aya, malla ya ce wa ma ashbaha, da makamantansa, dalla, tana gwada mana, ala anna Allah ba'atha rasulahu, cewa Allah ya aika manzanninsa na alaihim musallatu wassalam, hadira mace Allah, bi islahin la bil fasadi. Su manzannin Allah sun zo ne don gyara mutane ba don barna ba, gyara suka zo su gyara dukkan abin da al'umma za su gyaru duniyarsu da lahirarsu, binal manafi'in la mudara, don amfanarwa ba cutarwa ba. Wa annahum bi'ithu, su an aiko su ne bi islahi dare, don gyaran duniya da lahira. Wa kullum man kana aslahu, suna gyaran mutane akan duk abin da ya kyawu, kana aqrabu ila itiba'ihim, wanda shine ya kusanci zuwa ga mabiyansu, shi suka ƙoƙarin dora bayan Allah kai ne, wanda an na ƙwarai su zaɓowa su azaga bayan Allah mabiyansu. Allah ka ba mu iko riko da karantar manzannin Allah. Allah ya ce:
وإذ نتقنا الجبل فوقهم كأنه زلة وظنوا أنه واقع بهم وظنوا أنه واقع بهم خذوا ما آتيناكم بقوة واذكروا ما فيه لعلكم تتقون.
Allah tabaraka wa ta'ala ya wa bani Isra'ila ni'imomi da yawa, amma ƙarshen bani Isra'ila su koma kangara da Allah da annabawan Allah. Allah ya kuma bani Isra'ila littafi na Attaura ta hannun Annabi Musa alaihi salam, wanda shine ya jagoranci fitar da su ga halar rai da bala'i suka shiga na hannun Fir'auna. Amma ƙarshen al'amari bani Isra'ila suka ce ba za su ake Attaura ba. Sai Allah ya cire dutsen da abbakin garinsu ya ɗora a saman garinsu. Ku riƙa littafin nan ko a sauka muku shiya. Shi yasa bani Isra'ila suka dawo suka riƙa, amma tun da bai shiga zuciya ba, duci na sauka suka aje. Allah ka shirya da mu. Shi na Allah yake ba mu labari ya ce wa idh naqalna jabala, ku tuna sanda muka cire dutsen garinku, fawqahum, muka kawo saman gari, hina imtana'u min qabulin ma fi tawrat, sannan suka karɓa abin da ke cikin at-taura. Wa alzamahum Allahu al-amala, Allah ya dora musu aiki da at-taura. Wa naqa fawqa al-furu'usihim jabala, aka ɗauki duci saman garin su aka aza kawunan su. Wa sara fawqahum, sai ga duci saman garin su. Allah ce ka annahu dhullatun, ka ce wata irin inuwa ta an aza musu saman kai suna gani. To inda suna mamakin abin zai faru, to yanzu ga zaman garin su. Cire duci bai waya ba, sako shi ko ba waya. Allah ce fa zannu annahum waqi'un bihim, suka tabbata in ba su imani ba za su kuma so da duci din. Qila lahum, Allah ce khuzu ma atainakum, Ku ɗi abin da mun ka baku, bi quwwa, da ƙoƙari da himma, bi jiddi wa ijtihad, da ƙoƙari da ijtihadi, ku yi don da gaske. Allah ya ce wadhkuru ma fihi, ku yi darasin abin da ke ciki, ai darasatan wa mubahasatan, kuna karatu kuna binciken abin da ke cikin littafi, wa tisafan bil amali, kuma kuna siffantuwa da aiki. In kun yi wannan abin da Allah ya sanya ku na karatu da aiki da karatun, la'allakum tattaqun, lalle ku za ku tsoron Allah, idza fa'altum zalika, in kuka aikata wannan. Amma bani Isra'ila, al'umma ta butulun al'umma, dukan baiwar da Allah masu ba su gode ba, sai za ka musu shi annabawan Allah. Allah ka shirya da mu. Allah ya ce:
وإذ أخذ ربك من بني آدم من ظهورهم ذريتهم وأشهدهم على أنفسهم ألست بربكم؟
Na'am.
قالوا بلى شهدنا أن تقولوا يوم القيامة إنا كنا عن هذا غافلين.
Allah tabaraka wa ta'ala yake komawa da muwa farkon samar da duniya baki ɗaya. Malamai sun kawo cewa da Allah zai yi duniya, sai Allah ya ƙaddaro komi da komi. Dukkan yawan ɗan adam da za a yi, sai an ka tara muri guda, muna alamun zarra. Duniya a zarra muna ƙwanƙwane, kowa bai ci girman a zarra ba. Sannan Allah ya ce, to wane ne ubangijinku? Muka tabbata Allah shine ubangiji. Allah ce kun tabbata ko ce mun yadda. Ce to ranar kiyama kar tsaye ku ce ku ba ku san da an ga alƙawari ba, kun yi alƙawari in kun zo duniya za ku bauta, mun ce Allah. To shine Allah ke tuna mana wannan alƙawarin don mu gyara, akwai alƙawari gaban mu. Wasu malamai suna ganin, ah, to wannan alƙawari da aka wa ɗan adam, ai an yi shi na bai san san da ya faru ba.
Na'am.
To in ma baka san san da ya faru ba, yanzu an tuna ma shi.
Na'am.
Da yanzu Qur'ani ya zo, manzon Allah ya karanta kuma kajiya uzul yami Ya yanki.
yanki.
Allah ce wa idza akhadha rabbuka min bani adama min zuhurihim, ka suna yadda ubangiji ya ɗauki alƙawali ga zuriyar bani adam, zuriyatuhum, wa ashhadahum ala anfusihim, suka Allah shi su kawunan su, alastu bi rabbikum, eh ba ni ne ubangijin ku ba? Qalu bala, suka ce Allah kai ne, mun yadda Allah kai ne ubangiji, kuma mun yi imani in mun zo zan bauta maka. Shahidna, mun shaida, an taqulu yawmal qiyamati, kan ranar kiyama ta tsaya ku ce inna kunna an haza gafilin, Allah mun rabkana ba su ai wanga alƙawari ba.
Na'am.
To in kun manta an tuna muku. Yaqulu ta'ala, Allah ta'ala na cewa in akhadha rabbuka min bani adama min zuhurihim wa zurriyatihim, Allah ya riƙe alƙawali ga zuriyar bani adama, ay akhraja aslabihim, sanda aka tar tsatson su, zuriyatuhum, zuriyarsu, wa ja'alahum yatanasaluna wa yatawaliduna qarnan ba'da qarnan. Wannan zuriya ta dan adam an fitar da ta, wannan aiho wani, wannan aiho wani, karni bayan karni har zuwa gare ka. Wa hina akhrajahum min butuni ummahatihim wa aslab abaihim, sanda aka fitar da su daga cikin uwayensu ko kuma tsatson ubannansu, wa ashhadu ala anfusihim, kowane Allah ya shaida da shi a cikin kai ne. Allah ce alastu bi rabbikum, ba ni ubangijin ku ba? Qararahum bi ithbati rububiyyatihi, ya tabbata musu don tabbatar da rububiyya ta Allah, shi ya samar da komi. Ba'da awda'ahum fi fitra, bayan abin da ya aje ma dan adam na tunani, min iqrari bi annahu rabbuhum, ne iqrari cewa Allah shine ubangiji. Tunanin dan adam in ba a gurbata da komi ba, kowa ya yarda akwai wanda yi shi. Don shi dan adam tunane ne dole akwai wanda ya kamata ya bauta ma. Idan baka ɗaura haka bautar Allah ba, zai bauta wani Allah. Ko wanda aka ce ba su da addini, a ba addini ba su da addini wanda aka saukar. Idan sun rasa addinin Allah, sai su kama bautar shanu ko su kama itace ko, amma dan adam jiki ne hina buƙatar akwai wanda ya kamata ya riƙa don kare shi da amfani gare ƙwaƙwalwar ɗan adam da haka Allah yi ta. To idan ya gurɓata ga mugun uba ko mugun uwaye, sai su ɗora ga bautar wani Allah. In ko ya tashi cikin hanyoyi na ƙwarai, sai a tabbatar ga fitira wanda Allah ya kowa.
Na'am.
Wa khaliquhum, wa halicinsu, wa malikihim, mallakinsu. Qalu, suka ce Allah bala, kai ne.
Qad aqararna bi zalika, mun tabbatar da wannan. Fa inna Allah ta'ala fatara ibadahu ala addini, Allah ya kage bayi ne bisa ga addini hanifil qayyim, addini ba hanifance madaidaici. Wa kullu ahadin wa huwa mafturun ala zalika, kowanne ɗaya daga cikin mu an kaga shi ne akan wannan tunani. Walakin fitra qad tagayyar, sai dai wannan tunani yana iya canzawa, wa tabdul, a musanya ma shi saboda haɗuwa ga muguyan wurare. Bima yatra'u ala uquli, gan abin da ka abkuwa ga hankali, min aqaid fasida, a dora ka ga ta aqida batata. Wali hadha qala, don haka ci qalu, suka ce bala, Allah kai na shahida, mun shaida. Allah ce an taqulu yawmal qiyama, kan ranar qiyama ku ce inna kunna an hadha gafilin, Allah mun raba kana ga wannan. Wa inna ma imtahannakum, mun jarabe ku na, hatta aqarrabtum, dan mu tabbatar da muku, bima aqarra indakum, ga abin da aka tabbaci akan ku, min anna Allah ta'ala rabbakum, cewa ku yadda da kun yadda da kanku Allah shine ubangijinku. Khashiyatan, don gudu, an tunkidu yawmal qiyama, kaga na qiyama ku yi musu. Fala taqirru bi shay'in min zalika, ku kora wannan, ku ce ba ku da wannan ba, ku san da haka ba. Wa taz'amu anna hujjatallahi ma qamat alaikum, ku ka hujja ba inda Allah ka faɗa mana cewa kai alƙawari da mu. To yanzu an yanke hujja, Allah ya gaya maka ya alƙawari da kai. Wala indakum biha ilmun, kun ba ku da ilmi ga wannan alƙawari. Bal antum gafiluna anha lahun, kun rabkana ba ku kun shagaltu ku san da ma wannan alƙawari ba. Allah fal yawma qad inqadat hujjatuhum, yanzu kun hujjaku da dalilin ku ba ku da shi ya yanke. Wa thabatat hujjatul baligha lillahi alaikum, hujjar Allah isassa ta kai gare ku. Yanzu Allah na tabbata ma kana da alƙawali da Allah gabanka. In ka gane ka gane, in baka gane ba ku ka ciki. In ka riƙa ka tsira, in baka riƙa ba kai za ka wahala. Allah ya kare. Aw tahtajuna aidan bi hujjatil ukhra, ko kama wata hujja ta daban, fataquluna, ku ce inna ma asharaka ne.
أو تقولوا إنما أشرك آباؤنا من قبل وكنا ذرية من بعدهم أفتهلكنا بما فعل المبطلون.
Allah ta'ala yake ƙara yanke azori, kada ku ce lahira ku je ma Allah, mu ba mu ne farkon shuka ba, gado mun ka yi, mun ka iske iyayen mu ana yi, shi yasa muka bi inda mun ka samu, ba mu san cewa muna da alƙawari da kai ba. Allah ce ya gaya ma kada ka bi abin da ka gada ga uwayenka in ba na ƙwarai na ba. Aw taqulu, ku ce inna ma asharaka aba'una, ai iyayenmu na suka shirka gare ka, min qablu, gabanin mu, wa kunna zuriyatan min ba'dihim, mu ko zuriya muke ta bayan su, abin da mun ka tarar akan su shi mun ka bi, wa hasawa hasawa, mun ka bi hanya hanya irin tasu, wa taba'ana bi batilihim, mun ka bi da iyayenmu cikin barnar da mun ka suna akai. Afatuhlikuna, yanzu Allah za ka halaka mu, bima fa'ala al-mubtiluna, da abin barna ta kai waɗanda ban kaskacin barna su ko ba san da ita barna hanyar gyara ba. Wa qad awda Allahu fi fitrakum, yanzu Allah ya dora kowane tunane ne, ma yadullukum ala anna ma abaikum batil, cewa abin da iyayenku suka kai ni barna ne. Yanzu ba ka da uzuri ka bi iyayenka, an gaya ma iyayenka suna aiki ne bisa barna, ba suna akan hanya ba. Wa annal haqqa ma ja'at bihi ar-rusul, kuma an gaya ma ita gaskiya ta takaita na ga abin da manzon suka ita, ba abu da gaskiya ga wani manzo. Manzannin Allah suke gaya ma mutane gaskiya, suka dora mutane. Don haka wanda ka faɗa gaskiya tana ga hannun manzo, manzannin Allah zai faɗa. Wa haza yuqawimu ma wajadtum alaihi aba'una, wannan shina muqawama ga abin da ku hujja ku na cewa mun tarar da iyayenmu akai. An ce ku bar biyar iyaye, ku bi manzannin Allah. Ba iyaye aka biya ba, in kowa ya bi uwaye ne ai ba addini. A'a, ana bin addinin Allah da abin da manzannin Allah zo. Ma yazunnu huwa alhaq, kar ku zaton abin da kuka kai shine gaskiya. Wa ma zalika illa itiradun min hujjatillahi wa bayanihi, wannan ba wani abu na ba sai ƙara gittawa da hujjoji na Allah da bayyana muku, wa ayatihi afaqiyya, da ayoyin Allah na yanayi, wan nafsiya, da na kanka. In ka dibi kanka, ka dibi yadda duniya tana ƙara tambata ma manzannin Allah waɗanda Allah ya ce su ashiryayyu, Su ne ake bi, ba ana baɗar shari'a ba daga wani mutum, ba ana bin baɗar shari'a ba daga uwaye. Allah ka shirya da mu. Fa idraduhu an zalika, kauda kansu akan wannan, wa iqbaluhu ala ma qalahu mubtaluna, suka huskanci abin da mabannata ka faɗa. Rubbama sayyarahu bi halin yafdulu biha batilun al-haq. Da yawa ma wani in ya bi uwaye ne har ya kai matsukar da zai kai ya fifita barna akan gaskiya. Duk ƙaryar da ka gaya mai, shi ɓarnar nan da ya gada ita zai gani ita ta ƙwarai, ita zai fifitawa, ita zai ma muhimmanci, ita zai ka ce wato mu ne tun da wane mu muna na inda wane ya tsaya. Wai an gaya ma wani malami, aka ce mai ga abin da sunan manzon Allah ta ce, ga kaza, ga kaza, ga kaza, ga kaza. Sai ya ɗauko littafin wani malami, sai ce kaga wanga? Ya ce to muna inda yake, in wuta za hana mutu tare. Kaga wanga ba hudda ne ba. Shi yanzu wannan malami a kaddara wanda ya aje littafi ne, abin da ya aikata in ma akwai kuskure yayi da ikhlasi, bai san gyara ba. To kai yanzu ka san gyara, sai ka ce a za ka doge ne ga biya ta ko da shi inda yana da ya gyara. A ba ga wannan ba uzuri na ba. Allah ka shaida mu. Haza huwa sawaba fi tafsir hadhihi al-aya. Mallace wannan shi asawaba ga tafsir wannan aya. Wa qad qila inna haza yawm akhadha Allahu al-mithaq ala dhurriyyati adam. Wasu malai suka ce wannan ran da Allah zai wannan sanda Allah zai riƙe alƙawari ga zuriyar Adam, hina akhrajahum min zuhurihim, sanda bita su daga tsatson su, wa ashhadu ala suka shaida kansu, shahidu bi zalika, suka shaidu da Allah shine ubangiji, wa hatajja alaihim bima amarahum bihi fi zalika alwaqt. Allah ya kawo hujja akan su da abin da ya aiko akan su, ya umarce su, ala zulmi, akan zalunci su, kullu kanta suka Allah, wa inadan fi dunya, da kangara su a nan duniya, wal akhirah, da lahira. Walakin laysa fil aya, amma cikin wannan aya babu ma yadullu ala haza akan wannan, wala lahu munasiba, kuma bai da munasiba akan haka, wala tanqidul hukmuhu Allah ta'ala, babu walwalewa ga hukuncin Allah ta'ala, alwaqi'u shahid bidhalika, abin da ya abku wanda ka shaida akan wannan. Fa inna hadha ahadu wal mithaq, wannan alƙawalin da Allah ya kulla ga bayi, allazi zakaru, wasu ambata, annahu hina akhraja Allahu dhurriyyata Adam min zuhurihi, sanda Allah ta zuri Adam ga zuriyarsu, hina kanu fi alim zarra, sanda suka zama a cikin wata duniya ta zarra, la yadhkuru ahadan, cikin ɗayan mutane ba mai ita sanda an kai wani alƙawali, wala khadru bi ba'd adami, kuma bai ita dan adam bai tuna wani alƙawali. Fa kaifa yahtaju Allahu alaihim bi amrin, ta yaya Allah zai hujja ga al'amarin da laysa indahum bihi khabar, wanda lokacin da ba su kawo labarin nan, wala lahul ainun wala athar, ba su da wani abu, ba su da alama su ganewa. Wali hadha lamma kana hadha al'amra, sanda ya zan wannan al'amari wadihan jaliyan, bayyane yake ga hili, fa qala, sai Allah ce kazalika, to ai akan ai hakan gane, kazalika nufassilu ayati, muka fayyace ayoyi.
وكذلك نفصل الآيات ولعلهم يرجعون.
Allah ya ce saboda ai kuna cikin alimin zarra ba ku san abin da ya faru ba, shi yasa aka fayyace muku ga alƙawarin da aka banku, in baka san shi ba ka sani. Wa kadhalika nufassilu al-ayat, haka muka fayyace ayoyi, tanbihan wa tawdihan, tabyin nubayyinuha, muna bayyana su, wa nuwaddiha, muna ƙara bayyana su, wa la'allahum yarji'un, dan su dawo ila ma aw adallahu fi fitrihim, ga abin da Allah ya aje ga tunaninsu, wa ila ma ahadu Allah alaihim, kuma su dawo ga abin suka wa Allah alƙawali, fayar tad'u, su kwatsu anin qaba'ihi, ga mummunan ayyuka. Tunda Allah ya gaya ma a gabanka akwai rigima wanda zaka tunkara, wace rigima ce? Shine fuskantar alƙawalin da ka yi tsakaninka da Allah, zaka bauta masa, ba za ka saba mai ba. Ka zo ka rusa wani alƙawali, ka yi ƙoƙarin ka cika wannan alƙawalin da aka tunatar da kai. Allah ka ba mu iko cikawa. Allah ya ce:
واتل عليهم نبأ الذي آتيناه آياتنا فانسلخ منها فأتبعه الشيطان فكان من الغاوين.
Allah tabaraka wa ta'ala yake ba mu labari na kissa wani bawan Allah, Allah ya kare mu. Ilimi shine sila na shari'a, amma kuma ba shine yaƙini ba ka shari'a. Allah na baka ilimi, Jaraba duniya ta faɗa ka, ka faɗa ma ɓata, kuma wallahi Allah ya ƙona ka, kuma ka faɗa ma cikin halaka. Waɗanda suka amfana da ilimin ka su shiga aljanna. Kai ko tun da ka bi son rai, Allah ya turbuɗa ka wuta. Malamai sun kawo dalilin wannan aya cewa ɗan Abbas ya ce akwai wani bawan Allah da ake kira, kowa na haɗi ne, malam ne suka ce mashi Bal'amu ɗan Ba'uda bin Ba'ur. Shi wannan Bal'am malami na masani a cikin Bani Isra'il. Wasu ka ce a cikin Kanana yake, Jababirin. Yana da ilimi ƙwarai, kuma yana da tsoron Allah ƙwarai. Ya san sunan Allah a'azam, wanda da ya roƙi Allah duk Allah na karɓawa.
Allahu akbar.
Bai taɓa roƙon Allah ba sai face Allah ya biya. Sai gashi Annabi Musa alaihi salam, Bani Isra'ila sun shirya tawaga na yaƙa wannan garin tare da Annabi Musa. Garin da yake, ɗan uwa suka iske suka ce mai, malam, kaga halin da ake ciki, Annabi Musa zai kawo hari garin ga, ka roƙa mana Allah kada Allah ya sa Musa ya dawo samu nasara fito garin ga. Annabin Allah sai ce musu, ya zan addu'a ga annabin Allah tare da mala'ikun Allah da masu imani don Allah ya halaka su? Suka ce a'a, malam dai kai hankuri kai. Malam dai bai farkon tayi bai karɓa ba. Suka sake dawowa na ɗaya, haka suka ima kai ne, sai aka kawo malam abin duniya. Kasan nan aka samu matsala. Sai malam ya rikici da ya ga abin duniya. Kakkamanta ya ce sai da lahira ta yi da duniya ta yi akan wanga. Sai mallam ya karɓi abin duniya, sai addu'a, sai Allah ya sa tawaga Adam ta samu ɗemowa. Daga nan shi ko Allah ya watsi da shi, tunda ya zaɓi abin duniya akan Allah. Kai mamaki, ga mu yanzu Najeriya ana sayan malamai da jib-jib da kuɗaɗe don su kare abin da ake son a kare. Ko ka gane, ko ka gane, ka dai gane. Ni abin da nake cewa na fahimta da wayo da tunanina, in an iske ka da kaya ka ansa, amma faɗa ma gaskiya, faɗa wa mutane gaskiya, wallahi ka tsira. Don ba an san halaka wanga ba in Allah da ya yi. Saboda mun yi lokacin Goodluck muka ta cewa ka a ansa, ko sun ansa wasu ansa ba. To ko kuma da mun gama ansa ba, kuma wanda ya ansa ba ga amfanin ba, ko ya amfani al'umma. To muna fatar Allah ya tausaya mana, wanda zai ansa a ƙasar ga Allah ya sa na gari na. Amma malaman da aka iskewa da dukiya, ko manyan sarakuna, ko manyan mutane, ko manyan 'yan siyasa, in ma an ka ce ana sayan ka, a karɓe ka, a baka kaya na ƙwarai, ba kayan uban shi na ba, kayan Najeriya na baka, ka ɗan masauran 'yan anguwa ka rage musu talauci. Amma ranar zaɓe kowa ya san mahita ta, wallahi kowa ya san abin da daidai. In ka ga wannan tsarin da wannan gwamnatin da wannan shugaban ƙasar, abin da yake daidai na tsakaninka da Allah. In ka san in ka ta inda Allah, wallahi baka da hujja, wallahi ka baka ruɗe idonka. Duk gwamnonin jiha gaba ɗaya duk bugun wanke na, amma bala'in da ya ishe musamman wallahi. Jiha ko ai canji ko ai canji, wallahi bugun wanke na. Duk barkata ta kowa samu ya zaza shi. Amma mu abin da muke fama da shi ƙasar ga abu huɗu ko uku, babban matsala ne, babu ko damuwa da mu akan harkar tsaro, babu adalci da daidaito ga sauraron matsalar kowa. Yanzu a arewa mutum nawa aka sata a yinin Allah dur tare da kuɗi maƙudai maƙudai aka miƙawa ga waɗanda suka sata, ko jaje na ƙwarai babu shiya. Amma in ta inganta kamar yadda ni jiya, za a ba waɗanda aka sata Oyo miliyan 50-50 ga uwayensu.
Mu ko 50,000 ba ci ana ba mu ba. Tsakani da Allah akwai daidaito irin wannan ba. Wai ka sa ido, mun yadda an yi kuskure, amma a biya diya. Amma ko kotu ka ji an kai ba, sai ka ji gwamna ɗaya ta ya jaje abu daga Allah na kai uwaka. Gwamna ka cewa da Allah ne, gwamnati kira da Allah ne, ni ka kiran Allah ya kawo kadara, amma kai ka san abin da aka yi. Ba ka taɓa jin an ce an sa hukuma ba kotu a bi kadin waɗannan mutanen da aka kashe akan kuskure, gwamnatin tarayya a ƙarƙashin hukumar soje a biya diya waɗannan bayan Allah, kuma yin haka shi a daidai. Ba ai ba, ba garin da ji an biya diya ta yi, balle mutane da aka kashewa. To babu daidai ka ta yi ƙasa. Na uku, ran da wannan bawan Allah ya amshi shugabanci, bai shiga Aso Rock ba sai da kowane mai kuka rantsuwa ta da bala'i ya fara. Wai wani malami ya ce wai ana ƙin Tinubu na don ƙabilanci. Kai, wannan malami bai adalci ba. Ai mun san Tinubu Bayarbe ne, mun an kaɗa mishi. Akwai wanda bai gane Tinubu Bayarbe na ba, yanzu na fara yawanci. Ko da aka zaɓi Tinubu Bayarbe na ɗan Bayarba cin da yawa arewa bai wa ko Lagos haka nan ba. Don haka Tinubu an bai yi abin da ya dace ba. Babu mai mulkin da a sama da ka hina kama kama wai hana kowa sai ya kai wala shi ne in ya shirya talakawa gaba ne gaɗi. Kai a riƙe da wuta, kai a riƙe da komi, yi wa al'umma yadda suka so, yadda zai su ji daɗi, ka gani sai an yi ma kamfe. Kai in babu takwarci an ce wai 'yan siyasa ne, in babu takwarci abin da aka cewa in ya inganta, dukkan wanda ya koma fatin su, ana gwamnan da ya koma fatin su ana ba shi biliyan 250. Dan Allah, a wannan jiha ta Sokoto a ce yanzu ga aikin da shugaban ƙasa ya kashe ma jihar Sokoto biliyan 250, ku talakawa sai an gaya muku ku zaɓai. Ya zo ya ce menene matsalar Sokoto ta ruwa? Aka ce babu kaza. Ya ce a taya estimate duk abin da aka harka wuta a ƙare da ita. Kai koma ji maganar rashin ruwa Sokoto. Duk abin da Sokoto ka so an yi muta, ai ba sai an ce ku koma zaɓe ne ba. Wan ina ruwanmu da arewa? Allah ya wace arewa yanzu. Arewa uwata, in uwata ta yi wani can da yanzu bugu ya uwa ce. Shi dan arewa in ya hau aljanna zai kai ka wani abu zai ma. Na rage da Allah ko dan Enugu na yayi muna abin da muka so kuma ka ɗan zabi, amma baka yi ba kuma ka ce wai a ce a koma zaɓen ka bisa gani. Allah ka shirya da mu. Shi ne Allah yake ba mu labarin shi wannan bawan Allah. Allah ce watalu alaihim naba allazi atainahu ayatina. Ya Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, ka gaya ma al'umma ka labarin wanda muka ba asanan ayoyinmu. Ga ilimi ya sani, fansalakha minha, sai ya zage mai ilimi, ya bi son rai, ya bi abin duniya, ya yi mugunyar addu'a ga bayan Allah da ya kai goga ga bata. Fa'atbahu shaytanu. Kalla ka ji, ba shaidan ya shi ka bai shaidan ba, yanzu shaidan shi an mabiyi ne. Wai ka san in malami ya ɓace bala'i na, yanzu shaidan a tare da shi a ɗan rakiya ce. Allah ce wa kana minal gawin, ya zama cikin halakakki. Ya ƙula ta'ala li nabihi sallallahu alaihi wa sallam, Allah yana gaya ma annabi sa watalu alaihim naba allazi atainahu ayatina, ka ba su labarin wanda mun ka san da ayoyin, allamnahu alkitab Allah, mun san shi littafin Allah, fasara alimun kabir, malami na babba, hibra, wani ƙwararren masani na harir, wanda ya cika ga ilimi da zurfin tunani da hankali da bincike da gaskiya. Amma fansalaka minha, duk wannan ilimin nashi da zurfin saninsa da tunaninsa, sai ya bar wannan ilimi. Fa'ata shaitan in salaka min ittisafi haqiqi, ya tuɓe riga ta haƙiƙaninsa bil ilmi, ta ilmi bi ayatin lahi, na sanin ayoyin Allah. Fa inna ilma bi zalika yasiru sahibahu muttasifan bi makarimul akhlaq, domin ilimi in ya samu irin wannan, mai shi yana safantuwa da kyakkyawan halaye, wa mahasinul af'al, kuma yana siffantuwa da kyakkyawan ayyuka, wa yarqa ila a'la darajat, Mai wannan ilimi yana hawa zuwa ga mafi ɗaukar daraja, wa arfa'ul maqamat, da mafi ɗaukar matsayi. Fataraka hadha alkitab Allah wara'a dhahrahu, sai ga wannan malamin ya bar littafin Allah bayan bayanai. Wa nabazal akhlaq allati amara Allah biha alkitab, ya bar ɗabi'un da Qur'anin Allah, littafin Allah ya umarni da suwa. Wa khala'aha kama ya khala'ul libas, ya tuɓe kai ne ga siffa ta ilimi kamar yadda mutum ka cire sutura ga jikinsa. Falamman salaka minhu atbahu shaytan, da ya tuɓe rigar ilimi ya bi son rai, sai shaytan ya koma mabiyansa. Tasallada alaihi, ya samu iko a kai ne. Hina kharaja min hisnin al-hasin, sanda ya fice ga katanga kariya ta ƙwarai, amintaccen tsari. Wa sara ila asfal safilin, ya komo ƙasan ƙasai. Wa azalahu ila ma'asi azza, ya tunkuɗa shi zuwa ga saɓon Allah irzawa, sai ya gargaɗe ya ingiza shi zuwa ga saɓon Allah. Wa kana min al-gawin, Allah ya ce ya zama cikin halakaku. Ba'da an kana min ar-rashidin al-murshidin, bayan da yana cikin shiryayyu masu shiryasuwa, sai yanzu ga cikin halakaku. Allah ya kare mu. Wa hadha li anna Allah ta'ala khazalahu, dalilin da ya halaka Allah ya yarbe shi, ba shi ba Allah. Wa wakalahu ila nafsihi, ya bahi da tunanin kai ne, tun da ya ga shi na ihe da kai ne ga matsa to hita. Wa li hadha qala, zo haka sai Allah ya ce:
ولو شئنا لرفعناه بها ولكنه أخلد إلى الأرض واتبع هواه. فمثله كمثل الكلب إن تحمل عليه يلهث أو تتركه يلهث. ذلك مثل القوم الذين كذبوا بآياتنا فقصص القصص لعلهم يتفكرون.
Allah yake gaya mana wannan malamin da abin da ya halakar da shi, ya bi son rai ne. Allah ya fice da shi, ba shi ba Allah. Allah ka shirya da mu, Allah ya kare mu ga halaka. Bahaushe ka cewa ba harko ba ƙarshe. Kar ka ɗora huci kana kwamarci kai babban malami na. Allah ba nan take ba. Ba a san malantakan kamar ka zan malami sai ka shiga aljanna. Wanda ya tsaya ga ahalari ya kai aljanna ya higa kai mai Bukhari da Muslim da komai a gare ka ga kai ka shiga wuta.
Na'am.
Don haka ka rudu da yawan ilimi, ka rudu da aiki da tsoron Allah.
Na'am.
Allah ka ba mu shiya. Da yawa waɗansu ana ruɗa su da yawan ilimi, ai babban mallami na, ai babban shehina, ai ka mutum na hutu na kamar wani irin kwamarci. Ilimi na ƙwarai tawadu iya ka sanyawa da ƙanƙan da kai ga Allah, da ƙanƙan da kai ga bayan Allah. Kar ka ɗauki kai kowa.
Na'am.
Ba shi ne an gwada ma dan ka kowa ilimi ba, ka kowa inda Allah. Wannan duk burodi daga bugun hanki. Hakikanin magana sai mun tai gobe lahira. Allah ka ba mu tsoronka. Allah ce walau shi ina la rafa'anahu biha, da mun so da mun daga shi da wannan ilimin da aka bashi, bi an nuwafiquhu lil amal biha, mun data da shi ga aiki ga ilimi, fa yartafa fi dunya wal akhirah, ya ɗauka duniya shi da lahira. Allah ka ba mu ɗauka duniya lahira. Fa yahtasanu min a'da'i, ai mai kariya ga makiyansa. Yanzu makiya sun ci nasara, baka da maki duniya da kashi ɗan bai ci nasara ba. Walakinahu fa'ala ma yaqtadi al-khizlan, sai dai wannan mugun malami ya aikata abin da ka kame tabe da yarbe shi da Allah yi. Iz akhlada ila al-ard, ya bi jin daɗin duniya, ya ji daɗi ya dawama, akwai shawa, akwai ga motoci za a baka, ga gidaje, ga menene. Don haka kaka tsaye kana biyar buƙatar wani ko da akan ƙarya na. Ka san yanzu ba wanda an masiba kamar ciwon ɗan siyasa wanda siyasa ta sha mai kai. Ɗan siyasa iya kai siyasa ya yarda ana akwai bala'i arewa, ya yarda akwai bala'i, amma bai huɗu saboda wai in an haɗu to kaga da abin suka samu sun faɗuwa. Shi tunda yana samun amfana to ai ta wahala in guda guda ana bin mu aiki mu kowa ka mutuwa shi mutu, shi dai ba dai ya samu ba, to shi babu mu matsuwa gare. Don mi shi bata shahe shi ba, shi yana samun kaya, kaya ne su himmi al'umma ta yi.
Allah ka shirya da mu. Ya nemi dawama akan ƙasa ila shahawati safaliya, wagga shawa kaskantatta ta duniya yake shawa, wa maqasid dunawiyya, wannan manufa ta ɗan kaɗan ta dunan farko ɗaya ka buƙata a bashi. Kaji kullum wani malami yana kuwa shina musulun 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 malla akwai alama a kashi kwari. In akwai in wajen su akwai irin kwata kwari akwai can ka san dai babu hankali. Ko macen cikin gida da ba ta yawo a duniya, ba ta shiga komai, tayar da ƙasa gaba da dai aka tahiya ba, in dai tana da hankali. To balle wanda aka ce ma malami ne, masani ne, mai yawo ne gari gari, waye ce ƙasa ga daidai ake ta miƙe. Allah kakka bari ta miƙe. Allah ka lankwashe ta, ka tarwace ta, ka wace ta. Allah ka kawo mana na alheri. Amma magana daidai ba haka ba. Wai ya ta Kabi, wai bai ga rashin tsaro ba. Ka shiga jirgin sama na ga rashin tsaro, har mota ka gani ga jirgin ka ta yi tsoho tsoho, jirgin sama ka hau tun daga Jos sai Kebbi, daga Kebbi sai Jos. Da Allah me sani shi su waye sun ka hau ce babu komi ko ba komi ɗaya mun da nan Sakkwato zuwa Zamfara sai kai awa 5, abin awa 2 akan rashin hanya. Ko shi ɗaya ba matsala ba, balle ko makiyan Allah yanzu na cewa akwai babu rashin tsaro. Kullum kana ji kunnan ka waɗanda ka cewa akwai tsaro, Ubangiji Allah sa aka kama uwayensu. Duk wanda ka cewa akwai tsaro, Allah ya haɗa waɗannan 'yan ta'adda da uwa ta kama ta. To suna gane akwai tsaro ko ba tsaro. In bai da uwa, Allah ya sa a kama ɗa ne ko ɗiya ta yi ko matar shi. Duk waɗanda aka kusa gare su, Allah ya sa a kama su. Duk mai cewa akwai tsaro ƙasar ga, Allah ka san waɗannan mutanen, Allah ka jarabi waɗanda mutane su kama nasu, sai su ji abin da muka ji. Allah ka sauƙa mana, Allah ka shirya da mu. Allah ya suka nemi da mama a cikin ƙasa, fa atbahu hawa sai bisan daidai wata daka da'atul maulahu, ya bar da'a ta Ubangiji ne. Fa masalahu, Allah na baka misalin mugun malami. Mugun malami gari bala'i na. Misalin mugun malami fi shiddatul hirsihi ala duniya, in ya kai makura ga kuɗin duniya, wanqida'un qalbuhu ilaiha, zuciya ta yanku duniya ɗaya kasan tara shi dai. Allah ce kamar misalin kalbi, kamar kare na. Kaga kare in yana cikin inuwa a ga yake, in ya kakkore shi na gudu yana sakin halshi. Wai mugun malami da ka faɗi, in ka faɗi gaskiya bala'i. An kawo mana yara suna ta sabon hankali, suna bacin mu, sun ce ba mi kaza ba. Faɗi gaskiya ka bacin ka. I gaskiya wa zai ja ka? Wanda ya ja da gaskiya da wa ke ja? Amma ka ƙi Allah kuma ka ce ka faɗi gaskiya. Auta ko ka bashi ilhasina ta yi kwance na kuma taguwa ta shika. La yazalu lahisan fi kulli halin, bai gusawa ina lallashi harshensa kowane lokaci. Wa hadha la yazalu hirsan, haka mai kwaɗan duniya kullum bai gusawa ba abin da kai tai. Wai ka aza cewa in an bashi miliyan 100 an gama. In biliyan 100 ka bashi, gobe akan miliyan 10 wallahi sai ya harkice maka. A ƙasar nan ba da kuɗi na an kaci ƙasar gaba, addini Allah ya kahu. Wallahi halaye na ƙwarai. Dan Fodiyo akwai maka malaman sun kashi ilimi ƙasar ga. Ilimi sun yi shi.
Na'am.
A ilmance sun yi shi. Dan Fodiyo nan ya Hausa karatu, Hausa nan ya samu karatun, kuma ne ya karatu, amma sila da ya samu ya bambanta shi, kuma Allah ya dama da ambato nai, tsoron Allah da gudun duniya. Da shi ne gagara, ba ilimi ne kowa ba. Akwai malamai masana sun yi rubuce-rubuce, amma shi me yasa Allah ya tsafta suka tai duniya ya baba ya da ya kai mu Jangwarzo makwara. Jangwarzo abin da ya sa doka, kada kowa ya koma rawani, kada kowa shiga musulunci sai wanda ya gade shi, kada kowa shi koma wa'azi sai shehu. Wanda duk ya wa'azi kama ɗaya da kai gidan yari, wanda duk ya musulunta a kwasa kai gidan yari, wanda ya ɗarma rawani a kwasa kai gidan yari, mata su basa hijabi, haraji ya dankara mutane wani shi hankali, kwasa ɗaya kai gidan yari. Aka yi taro Magami, aka kai Dan Fodiyo, aka kira Dan Fodiyo tare da malamai Jikar kuɗi aka cika ta zinari a kowane malami. Aka kaga Ɗan Fodiyo aka bashi, ya ce alhamdulillah. To duk taron da Ɗan Fodiyo da aka kama, to Ɗan Fodiyo bai ansa ba. Shiri yayi. Aka dawo ƙasa, Ɗan Fodiyo ce shi shida da abubuwa guda biyar yake buƙata ga sarki, shi mai alƙawali idan yayi mai suwa, to shi kawai a bar duk abin da a ba ai mai komi. Jangwarzo ce mai ba Jangwarzo ce duk shi abin da kusa ana maka. Ya kawo ɗan abubuwa guda biyar ce su duke buƙata: in gidan yarin da an ka tara a sako su, a bar mutane su shiga addini duk wanda ka so, mata bai sa hijabi, masu wa'azi su yawata garuruwa duk su ta wa'azi a kan da mutane addini. To sarakuna yanzu a da dana ba na da su sun faɗi ba su tasowa ba su ba bai ƙarya bai magana biyu. Jangwarzo ce ya yi mai an ba da ya so ba. Ina malaman sun kashi kuɗi suna nan duniya ga ki da baka ne akwai kasan cikin malaman, amma ko ya ma bace ko haka ba. Amma shi da ya bar kuɗin, yau Allah ya kawo kuɗin ko bai kawo ba? Ni an bai samu gida ne ba da ya bi irin waɗannan da sanan Abubakar Gumi, wallahi Najeriya an yi shi ilimi nesa. Mun zauna na yi katu ga wani malam ba are babu ari Zaria ya ahi Gumi, kuma ga ilimi ya narka Gumi baka da baka. Ba shi ka ba ni ka ba wani faɗa min faɗa ba. Muna magana da shi yake ce min mallan, ya ce in ya ce wane, ya ce in wane, ya ce in ya ce Gumi, ya ce Gumi tsoron Allah himu, wallahi bai katumu ba. Na rantse da Allah baka da mallaka faɗa mu ga magana. Ya ce Gumi tsoron Allah himu da gudun duniya, amma wallahi bai katumu ba. To shi dai dama akwai karatu an yi duk wanda a izala da yawa wanga ba babu are su si da ta haɗuwa duk kannan kannan ne su haɗa su ko gumi haihuwa. Akwai karatu, akwai mi komi kasa an yi shi, amma abin da ya daga Gumi tsoron Allah. Mun zauna da Lawal Abakar wanda ya gadi Gumi da ya rasu, gida ne muke magana da shi. Ya bayan mun ƙara gida da shi muka ce malam za mu tashi ai muna wasici. Ya ce zan yi muku wasicin da ubana ya muna, ku kuma a matsayin ‘'ya'yana zai muku wasicin nan. Ya ce ka san Allah, ku ji tsoron Allah, ka yi aiki don Allah. To na manta. Ya ce haka kuma ya gaya min, ni ku haka na gaya muku. Abin da naka so suna da yawa, ya yi mana fakkin kowane mi aka ce ma tsoron Allah, sanin Allah da waye. Ya ce shi tsoron Allah ya sanin Allah, ya sanin Allah ba tun da masa ka duke wannan kuda nan bisa hanya, alhamdulillah, amma ya mana fakkin kowane bayan su. Ya ce an yi zaman Kaduna, abin da aka ce wa babu mai kuɗi kamar Gumi, ba mai kuɗi kamar Gumi sai ni. Ya ce wallahi ko da Gumi ya rasu duniya gida uku a gare huɗu kai. Ya ce yana guda, yana da guda Gumi can gidansu na gado. Ya ce abin gane me sunansa na laka ne ya ma rushe. A nan Sokoto yana da gida na laka ne ya ma rushe. Zama ne Kano ya sai gida na laka ne ya rushe. Amma zama ne Kaduna yana da gida har ya mutu bai san gidan shi na ba. Duk aka ba Gumi gida kyauta, sai wani ta ce bai da gida haya yake an koyi ce an baka. Ga mota ya kada ma shi na nan bisa ga Ijo Fiko Jalob Ijo Jalob haka yake. Motoci ya yi kyauta, gidaje ya kyauta haka. Ya ce sai an ka bashi wani hili, gwamnati ta bashi wani hili shi gida. To wannan hilin aka fahimci cewa ko shi sai kyauta da shi da shiya. Adamu Ciroma da Shehu Musa Aduwa sai suka iske Lawal Abakar, suke gaya mai cewa hilin da a gidan malam muka son mu gine mai gida wanda ko da malam bai duniya gidan da yake ba dashi na ba, na gwamnati na, shi na da inda zai komawa. Sai to kusa wani abu ce in ya ce in kun gaje ku faɗa mallam wagga magana ko an gina gidan na ba wani shi.
Kaji na Allah.
Allahu akbar.
Ko an ba gina gidan nan hina ba wani shi. Amma shawarar da na baku, idan kun je inda malam, ku gaya ma malam kuna son ku yi wata masana'anta, sai sa muku hilin nan. Bai sai sa muku shi. Kyauta zai baku shi. To in kun ba, in ya baku shi, sai ku zo ku gine, mu zo mu aje gidan nan ko ta kwana. Duk ran da aka so iyali suka so koma wani gida su koma, su da gidan su koma. Haka kuma aka yi da Adamu Ciroma da Shehu Musa Adamu suka iske shi. Suka ce, "Mallam, wata masana'anta muka san mai hilin kauri kaza muka so." Yace, "To ku bari in taho." Shiga gida ɗaya ɗauko ta kwahi da ya ce, "Ga hilin ku ku gini, ku abin da ku yi." Ina magana ciniki. Bayan sun zo aka gina gidan ai komi, ya ce duk shekara sai aka sa gidan haya. Duk shekara in an biya kuɗin haya, sai a ɗauki waɗannan kuɗin a sai abinci, sai a kai gidan mallam a ce ga hakinan su Adamu Ciroma, su Adamu sun kawo fi sabilillahi cikin ribar sun samu na kahoninsu. Takardun gida na ga Lawal Abakar. Haka har mallam Gumi da su. Dan Allah yanzu ko cikin Izala akwai malamai sun kashi Gumi karatu da bincike. Amma ina ma'aikata irin Gumi? Dukkan runu ga kuɗi na maka jira. Wallahi shi na. Allah, sai ga 100,000 na rikita mutum. Ta sa ya ran da ba. Eh? Lokaci ya ko? Allah ka shirya da mu. Allah ce, ya bi son rai ne, shi misalin mugun malami kamar kare na, zalika masalul qaumil ladina kazzabu bi ayatina, wa inna si amsal mutane da ayyum. Ba'da an saqaha Allahu ilaihim, bayan Allah ya gargada musu wannan ayoyi, walam yanqadu laha, basu jayu gare su ba, bal kazzabu, sun kaza su, waraddaha, sun yi watsi da su wa fali hawahum ala Allah wattiba'uhum ala ahwa'ihim bi ghairil huda, suka zaɓi son kan su bisa ga Allah, bi ghairil huda min Allah tashra ba faqasisal qasasa. Allah ce ka kankasa musu wannan labari, ila alamin tafakkaru ko su tunani fi darbil misali, gabo ga masallai ga abin da ke faruwa fil ibrati wal aya, a cikin abin tunani ga wannan ayoyi. Fa idza tafakkaru, idan suka gane, alimu, za su san, fa idza alimu, in sun ka sani, fa amilu, su yi aiki. Don haka in an sani ai aiki. Allah ka azurta mu karatu mai yawa da aiki mai yawa. Allah wannan haɗuwa ta mu, Allah ka sa mana wata albarka, bukatu mu gabaki ɗaya Allah shi biya mana. Allah ka san kowane muna da buƙata wajenka.